Ba da shaida, babu saƙo ba jakada, ga bayanin nawa wanda zan yi don faɗakar da kowa, su jihohin nan da an kai, 12 ni do tafiyar matakai ‘yan gida muke babu kewa. Masu tataccen mutunci, mu da kowa sai zumunci, ko ana ma nuna ‘yanci, ma sake a cikin aminci babu jin tsoro ga kowa, ba tsari ba ga mai fatauci, wanda ke yin kasuwanci, masu aikin gwamnatoci, kowanensu shina da ‘yanci miƙe sawu na ya kowa. To da farko dai mu gane, ni da kai ‘ya'yan gida ne, kai ya ni, ni ma ya kai ne, ni da kai sunan guda ne namu ‘yan Najeriyawa. Ɗan ƙasa me za ni ɗauka, wanda zan miƙo gare ka, don ya wayar ma da kanka, zan faɗa za ko ka ɗauka tun da ba wata yaudararwa. Ga misali ma na samu, wanda zan bayar gare mu, na yi zaton zai taimake mu, za shi amfana gare mu har shi waye kai ga kowa. Sai mu ɗauki mutum misali, don ya zan babban dalili, wanda zai nunar da hali, banda mai neman jidali ba a samun mai musawa. ‘Yan ƙasa mu guna mu kare, ‘yan ƙasa mu kula mu gane, shi mutum curi guda ne, in ka lura gaɓuɓuwa ne, wanda lissafinsu shi ne zai wuya ta ƙididdigewa, nan kaɗan zan ambatawa, ‘yan tsurut zan tsakurawa, don misalin gwargwadawa, in na ce zan rairayewa zan daɗe kafin gamawa. Sai mu ce kayi da fari, kan mu je ga wuya da tsari, kafaɗu mu shigar su jeri, ƙirga ƙirji mai ɗore sai ciki mai tattarowa, sanya kuiɓoɓi da mara, nan ɗuwaiwai za in ƙara, ɗaukacin yoyi mu ɗora, gwiwuna ƙwauri mu jera tafuka yatsu gamawa. Ba ina rasa waiwaye ba, tun da bai zama mantuwa ba, hannuwa ban ambata ba, sangali dantsi ku duba tafuka yatsun riƙewa. Kun ga duk surar mutunci, wacce in ɗaya tattago ce, dole yin daɗi ya kauce, gaskiya kuwa kun ji an ce na da ɗacin ɗanɗanawa, inda kyakkyawar fahimta, ba abin da mo cikinta, gundaranka yake buƙata, sai ka je can don ka huta ba matsi ba tsangwamawa. Sai ka je can don ka huta ba matsi ba tsangwamawa. Gwamnatinmu nufinta shi ne, kai ya ni, ni ma ya kai ne, ko ina muka je gida ne, babu jin tsoron a danne ko a kasa kula da kowa. Ba tsare wa ma'aikaci ba, ko mutum ɗan kasuwa ba, kai da kawan zamani ba, ba nufin a dabaibaye ba ko buƙatar takurawa. Duk mutum in ɗan ƙasa ne, kar ya ɗau wai shi daban ne, a'a duk sha'anin guda ne, duk sitis da ya je gida ne ba daban ba da shi da kowa. Yanzu ga wata ‘yar alama, zan yi ma domin ka kama, duk jihohin namu 12 nan an sakar ma tsoma bakin tambayawa, duk abin da ka so wajensu, ka iya ka tambaye su, in abin zai taimake su, shawara ma sai ka ba su yin abun ko dakatarwa. Kan bayanin nawa ɗin nan, an jihohin ne musamman, don a san tafiyar da wannan ayyukan mulkin ƙasar nan ta mu sauwaƙe sarrafawa. Ɗan ƙasa na jijjige ka, In kana bacci ka farka, na yi tambihi gare ka, janye mummunan zatonka wanda shaiɗan ke sakawa. An yi don wanzar da ‘yanci, don a kawo da baƙin talauci, babu zamba cikin aminci, sai karimci ga mutunci duk ƙasa kowa da kowa, don gusari wa ƙasar mu illa, don mu zabura gina daula, babu rauni ba kasala, har ƙasanmu ta zan fitilla mai fari mai haskakawa, to muhimmatu aikatawa.
Ga wani albishir na musamman ga ɗimbin mutanen da ke ajiye da tsofaffin kasusuwa na kallo da kuma na saurare. Kamfanin Gobarau TV ya siyo sabbin injina na musamman domin mayar muku da tsofaffin kasusuwan ku na kallo da na saurare zuwa cikin wayoyinku na salula, ko a cikin memory, ko ma a hard drive. Ina waɗanda suke ajiye da kasusuwan ɗaurin aure, suna kuma wasu muhimman tarurruka? Ku tuntuɓi kamfanin Gobarau TV domin mayar muku da waɗannan kasusuwa a cikin wayoyinku a cikin farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08064500854, ko kuma ajiye mana saƙo a manhajar WhatsApp. Gobarau TV, muna mayar da kasusuwan rediyo da kuma na bidiyo a cikin wayar salula, a flash kuma a cikin hard drive.